Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da ke angon Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Hajjo da sassarfanta ta tura kofan ɗakin barcinsa baya nan, ta yi murmushi ta ɗan saurara don ganin ta inda zai ɓullo, sai ta jiyo ƙarar zubar ruwa a famfo kaɗan, tabbacin yana ban ɗaki. Ta ƙarasa jikin ƙofar ta kasa kunne ta ce, "Na iya shigowa?" Ya ce mata a'a, ta dariya ta murɗa ƙofar tana cewa, "Ai ni mazaune ce, dole a zauna da ni." Ya ce idan mazaunan ya zama kakkausa sai a yanke shi a saka na roba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Yana tsaye ne jikin famfo yana wanke hannu da wani ƙanƙamsan sabulu, bai ko juyo ya dube ta ba. Ita kuwa jikinta babu inda baya rawa, riƙe da jarida a hannu. Ya juya mata baya ya soma cuɗa farin hankicin shi cikin ruwan da ke zuba daga famfon. Sai ta ce masa, "Don Allah baban Bashir, dubanni mana. Allah ba wasa cikin lamarina." Bai dubai ta ba dai sai ya ce mata, "Ni kuma na ce ba zan dube kin ba tunda kin zama kakkausa, ba sai in cire in sa mai laushi ba." Ta ce kaman za ta yi kuka, "Don Allah da gaske nake maganan nan." Ya ce mata, "Idan mutum ya ɗauki al'amarinki da muhimmanci Hajjo shine gaula. To na ji zan dawwama a gaulana, ba na buƙatar in zama serious. Duba agogon hannunki ƙarfe nawa. Awoyi nawa kika ƙara kika bar mu cikin yunwa ni da yara, bayan na gaya miki a daina ba su abincin masu aiki." Ta langwabar da kanta gefe guda, kana ta janyo shi ta baya, fuskar ta bisa kafaɗin shi ta ce masa, "To ba kwa shiga kicin ɗin da kanku baban Bashir?" Ya ɗan juyo ya dube ta ta wutsiyar ido. Hassan ya san hajjan shi sarai, har yanzu tana shimfiɗa mai wautar ne yadda ta ga dama, uwar 'ya'ya biyar a yanzu. Amma in ta kwaɓa mai wani shirman, ko ɗanta Bashir ba zai yi hakan ba. Ya juya ya ci gaba da abin da yake yi ba tare da ya ce mata komai ba. A ransa kuwa cewa yake yi, Allah dai ya shirya min ke. To har gobe haka Dr. Hajja take, malama a sashen harsuna a jami'ar jihar Legas. Tana karantar da harshen Faransanci ne zalla. Ta ci gaba da magiyar ya yi haƙuri ya saurare ta mana. Ya fito daga ban ɗakin zuwa ɗakin barcinsu, inda duk ya ajiye ƙafa nan take mayar da nata, tana turjiya cike da shagwaɓa. A ɗakin barcinsu ne ta rusuna ta kama tafin ƙafar shi ya ce mata, "Wai ke wace iriya ce Hajjo?" Ta ƙaƙalo wani guntun hawaye can ƙarshen idanuwanta ta ce masa, "Allah baban Bashir, gosulo ne ya tare ni, ka yi haƙuri ka yafe min don Allah." Ya tuntsire da dariya ya ɗauki jaridar yana dubawa. Dr. Hassan Biyu har kullum ba mace a idonsa tamkar Hajjo, wautar ta kuwa kullum sai abin da ya ƙaru, shi dai hakan nan yake son kayarsa. Ɗaukaka kan ɗaukaka suna gani a rayuwa, don a yanzu haka Dr. Hassan Biyu shine ministan kariya na ƙasa, wato Defense Minister. ‘Ya'yansu biyar cif, maza uku da mata biyu. Bashir mai sunan babansu Hidaya, kuma kawun da ba ta da yashi a duniya, sai Hakimi Abubakar da Hafiz. Hannatu mai sunan mahaifiyarta kuma takwaran Hunaina, tana ce mata mama. Dija ita ce auta, takan ce mata yaya Dija don sunan yayarta Hadiza ne. Ya zauna bakin katafaren gadon shi, ta zauna bisa kan kafet ta ce masa, "Don Allah buɗe jaridar nan mana. Allah na kasa karantawa ne, duk jikina rawa yake yi." Ya dube ta sosai ya ga yadda ta susuce, ya ɗan dubi shafin jaridar ya ce mata, "Shin ina ruwana da bikin cikar janaral shekarunsa?" Ta ce masa, "Wai wani makarfin ne suke nufi?" Ya ce mata, "Tsohon Birgediya Janar Bello Makarfi mana.
Kin san ya fita sharrin juyin mulkin da su General Delson suka tura shi, a yanzu shine mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin mulki. Ta ce waɗanda suka zauna nan gida mai kallon mu a shekarun baya? Ya ce mata eh, ai tun kan a kama shi suka tashi daga nan. Wai ke kin san shi ne? Kin ce don Allah in karanta, kuma kin ishe ni da tambaya, kin hana ni karantawar. In kin san kina son karantawan ne ki karanta abinki mana. Ta ce baban Bashir, da gaske fa nake yi don Allah, shin a wani gari Makarfi yake a yanzu? Hassan ya cika da jerin gwanan tambayoyin matarsa kan jaridar Makarfi. Kishin 'yan mazan ya motsa, ya ce da ita a hassale, to sai me idan na gaya miki, Abuja ya koma da zama, sai ki ɗau mayafinki ki yafa ki tafi. Hajjo ta kwantar da kai ta ce masa, Alisabbina ne mai da wukar, babu abin da ya haɗa ni da shi baya ga yaya Hadiza da ta ce ɗiyarta da aka sace tana jaririya, su Hidaya sun yi makaranta ɗaya da yarinyan Ariyad har suka kai ta gidansu ta ganta ta gane ‘yarta ce Fatima, kuma wai yarinyar ta taɓa gaya wa su Hidaya cewa a nan Legas gidansu yake, gidan Bello Makarfi a nan Victoria Island. Wancan zuwan da ambasada da su Hunaini suka yi ai akan maganar ne, muka je gidan a lokacin yana kulle, ashe iyalansa sun tashi. Ta kwashe komai ta gaya masa tun farkon al'amarin, ta ƙara zancenta da cewa abin da ya sa tuntuni ban gaya maka ba zancen ne na ga babu wani makama a ciki. To amma yadda ta dage ‘yarta ce ta gani sai duk nima na ji jikina na bani yaƙinin cewa hakan ne. Ka san uwa fa a kowane hali ɗanta ɗanta ne, ba kuma zai taɓa ɓoyuwa a gare ta ba walau girma tsufa ko da ƙuruciya ne. Kana sane da cewa har yanzu lafiyar ta gata nan ne kurin saboda nasihohin mutane. Hassan, ka taimake mu ka kuma ceci rai don Allah. Jikin Hassan ya yi sanyi laƙwas har bai san abin da zai ce ba. Hajjo ta ɗaura hannayenta bisa kafaɗinsa ta ce masa, Baban Bashir, farin cikin ya fa shi ne nawa, ba ni da kowa a duniyar nan sai ita. Ina ɓoye muku damuwa na ne kawai a kan lamarin nan, ba na son in tayar da hankalinku kamar yadda yaya ta tayar da na ambasada. Don Allah ka yi wani abu mana. Hassan ya dubi matar shi yana kallon yalwataccen sumarta, idanuwanta duk sun cicciko da hawaye ya ce mata, Hajjo, kalle ni nan, don Allah karki man kukan nan naki, zan yi iyakacin bakin ƙoƙarina. Amma kin san mutane manyan sojoji irin su Makarfi, dosansu da wani al'amari makamancin wannan sai an yi kyakkyawan shiri. Hakan nan uwa uba shaidu. Shin wace shaida muke da ita na cewa ‘yar shi tamu ce? Wannan kwata-kwata ba shi a tsarin shari'a kuma ya haura doka mai kare 'yancin ɗan adam tunda ba mu da wata sahihiyar shaida. Abin da ya fi yanzu ni zan fara zuwa Abuja in tabbatar in ma har yana da 'ya mace a gidan, dan a sanin da na yi wa Makarfi sanda muke maƙwabtaka 'ya'yansa tara ne kuma duk maza ne, babu mace ko ɗaya a ciki. Kai, mata ma dai da rigima kuke, kuma dole a bi ku yadda kuke so, ana so ko ba a so. In ba haka ba, yarinyar da aka ce ta ɓata cikin tsumman goyo a ƙauye ita ce za a ce an gani a birni irin Riyadh, birnin da ya tara al'umman cikin duniyan nan baki ɗaya, kuma da yake kamar yadda kika ce ɗin ne, uwa ce, ba zan yi mata musu ba. Amma da wani ne Allah ba ma zan saka bakina a cikin wannan lamarin mai rikitarwa ba. Idan na tabbatar da komai zan shirya mana visa zuwa Koriya sai mu taho tare da su gaba ɗaya. Ni ina cikin hutun sati 2 ne, ke kuma na san kwanan nan za ku shiga long vacation, wato dogon hutu na jami'a ko? Sai ki shirya mai yiwuwa. Hakan nan ya miki? Ta murmushin jin daɗi, tabbacin ya faranta mata ta ce masa, na gode ƙwarai baban Bashir, Allah ya ƙara danƙon ƙauna. Minista wato Bashir bai yi sanya ba, a washe gari ya bi jirgi zuwa Abuja, sai da ya sa aka yi masa ƙwaƙƙwaran bincike kamin su yi wa gidan tsohon Birgediya Bello Makarfi tsinke shi da 'yan rakiyarsa, amma cikin sa'a sai ba su same shi ba. Yana ɗakin taro ne tare da shugaban ƙasa, duk da haka Hassan ya baiwa sakatariyar shi ta gida katin shi. Ya kuma bar ɗaya daga cikin yaran shi ya yi musu bincike kan 'ya'yan Birgediya cikin siyasa irin tasu. A washe gari ya tabbatar mai akwai Intisar, 'ya mace ɗaya kacal cikin 'yan mazan 'ya'yan shi, amma a yanzu hakan mahaifiyarta ba ta gidan, tana hannun kishiyar mahaifiyar ne.
Ya ce shi ma ya yi nasarar samun wannan cikakken bayanin ne daga bakin Ado direban gidan ta hanyar hillatar shi da cewa 'ya'yan Birgediya ne suke burge shi, da da mace a cikinsu da ya aura, shi ne yake gaya mai hakan. A ranar Hassan da jama'arsa suka baro garin Abuja, yana cike ne da ɗokin ganin farin cikin hajjan shi. Cikin wautarta watakila ta ce goyon shi za ta yi har ma da majanyi ta yi juyi. Ya ko gani har ya gode wa Allah. Da wannan suka durfafi ƙasar Koriya don ƙulla mai yiwuwa. Zuciyar Hajji dai bayan farin ciki cike take da taraddadin kada Allah ya sa su je su kwaso mutane ƙasa ya ƙasa, a zo a ce Bello Makarfi ya sake canza garin zama. Ƙauyen Makarfi cikin garin Kaduna. Anti Saratu tun bayan rabuwarsu da Dadi tana gidansu a Makarfi, kullum kuma idanuwanta ba sa rabuwa da tsiyayar hawaye, duk kuwa da kulawar da iyayen nata ke gwada mata. Baffansu cewa ya yi, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare su duka, ya kuma kawo mata mijin aure kurkusa. Ya ma manta ciki ne a tare da ita, hakan kuma bai ɓata tsakanin shi da ɗan ɗan uwan nashi ba daga matsayin da ya riƙe shi wato ɗa, duk da cewa shi Makarfin ya watsar da su gaba ɗaya don ma kar su ce ya mai da Saratu ne, don shi yanzu ko mai irin sunanta ma baya san ji. Kafafun shi kuwa rabon da su taka garin Makarfi shekara guda da ɗoriya kenan. Shi ko Baffa musamman yake niƙar gari ya je har ofishinsa ya ce ya zo ne su gaisa kurum ya ga lafiyar shi, tunda shi ya watsar da shi akan abin da bai shafe shi ba. A irin wannan lokutan Daɗi kan ji wani irin matuƙar kunya tun yana ɗari-ɗari da Baffan har ya dawo ya saki jiki da shi suka koma kamar da. Don ya lura Baffan mai ƙaunar shi ne don Allah ba wai don wata tsiyar hannun shi ba, don kuwa ko ƙwandala baya tambayar shi in har ba shi ya ɗauka don ƙashin kansa ya bashi ba, bare har ya ce mai da Saratu ɗakinta. Daga baya kuma ya wanke ƙafa ya soma zuwa Makarfi don kansa, amma baya shiga cikin gidan. Iyakacinsa falon soro da ya gina wa Baffan don baƙin kunya. Hakan nan tun bayan fitowar shi ya sa aka rushe gaban gidan, an yi mai zubin zamani, an kuma wadata shi da komai na jin daɗin rayuwa. Tun rabuwar shi da Anti Saratu ko ₦5 bai taɓa ɗauka ya aika mata ba a matsayin na mai ɗauke da cikinsa. Wannan bai damu Hajiya Saratu ba, don ita kanta mai kuɗin kanta ce a halin yanzu, a sabili da aikin da ta fara bayan fitowar Daɗi, a san da kuma duniya ta dawo musu sabuwa, sai kawai ta shiga tare. Ga wanda Daɗin ke basu ita da Hajiya ₦100,000 a duk wata, don haka yanzu akaunt ɗinta cike yake da miliyoyi, gashi kuma babu abin da tsofaffin nan ba sa yi mata. Ko da wasa Baffa Sani bai taɓa ɗaukar carbi da niyyar wai Allah ya gyara auren Saratu da Daɗi ba, sai dai Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta. To amma gwaggwajin maifa kusan kullum sai sun kai ruwa rana da Baffan kan dan me ba zai miƙe ya nema musu makarin asiri ba, bayan yana da tabbacin wannan duk aikin tsafin su Hajiya na fine. To in tsafi suke, ita addu'a take yi, kuma ko gonakin gadonta za su ƙare ne sai Saratu ta koma ɗakinta. A irin waɗannan lokutan ne sai Baffa ya ce mata, ke ma tsafin za ki tafi nema kenan ko? To ki dinga yi dai kina tunawa duk matar da ta je wajen boka ya bayyana mata wani sirri da Allah ya ɓoye ko ya biya mata wata buƙata da take ganin Allah ya gaza ko jinkirta biya mata, sai an yi kwana 40 ba a karɓan sallanta. Hakan nan kuma ta yi shirka. Gwaggwajin mai dai bata damu ba don ta san bata nufin kowa da mungun nufi face nemo wa ɗiyarta farin ciki wanda yake a wuyansu iyaye yake. Hakan nan ta san boka ta san malam. Shi kansa abin da ya sa ya ƙi tsoma baki don yana ganin da Saratu da Bello duk ɗaya ne a wajen shi, babu wani bambanci, kuma da su yi zaman aure tare da kar su yi duk sunansu 'ya'yansa. Idan ya yi addu'ar Saratu ta koma gidan Birgediya, yana buƙatar abin hannun shi da ya rage ba su kenan, wanda shi ba don hakan yake ƙaunar shi ba. Ya rungume shi a san da yake maraya, babu uwa ba uba balle dangi, ya zame masa komai nasa a lokacin shi bai taɓa haihuwa ba. Ya wahala ainun wajen ɗaukar nauyin karatunsa, ya shiga kwanan kurkuku ya fi sau a ƙirga akan bashi don Bello ya zama soja. Ya sha zagi gun mutanen ƙauyensu kan ya ɗaurewa ɗan wansa gindin zama ɗan fashi da makami a lokacin kai bai waye da ilimin zamani ba.
To a kan me a lokacin bai ƙi shi ba, sai yanzu dan ya saki ƙanwarsa kan ta ci mai mutunci? Wani irin tallafi da girmamawa ne bai yi masa ba da ya soma ɗaukan albashinsa na farko a soja tun kafin a haifi wata abawai ita Saratu. Ba zai ƙi Bello ba cikin kowane irin hali ne, dukkaninsu kuma bai ga laifin kowa ba. Ya san halin Saratu sarai, raina na gaba da ita balle mijinta ba halinta ba ne sam, tabbas akwai dalilinta na yin hakan. Duk kuma ɗan adam yana tare da ajizanci, sannan shi aure rai ne da shi, duk ranar da Allah ya kawo ƙarshensa zai mutu babu makawa, ana so ko ba a so. Hakan nan haƙuri da wahalar da suka sha ita da ɗiyarta lokacin da yake kulle sun cancanci mafificiyar ƙauna daga gare shi, ba wulaƙanci ba. Dole watsar da su ɗin da ya yi mata zafi. Ya san idan aka kai ta bango kamar marar tunani take. Ita gwaggo tunaninta saɓanin na Baffa ne, cewa take yi so so ne amma son kai yafi. Da yardan Allah sai Daɗi ya yi nadamar wulaƙancin da ya yi wa ɗiyarta, lokacin ne ita kuma za ta nuna mishi nairar shi ba ta da amfani a gare su. Ta fannin ita Saratun kuma kullum tunaninta na bisa halin da ta baro Intisar a ciki ne. Ta tabbata Allah ne kaɗai zai cece ta a hannun Hajiya. A duk sanda ta yi irin wannan tunanin ta soma kuka kenan har sai Allah ya gajishe ta. Sau da dama takan yi tunanin kawai ta je ta ɗauko ta, shi ne mata mafi a'ala, amma tunanin barazanar Maƙarfi da gudun abin da hakan zai haifar na tonan abin tausayin da ke rufe daga Daɗi ko Hajiya game da Intisar ɗin shi ne ke tsoratar da ita. A watan Najib ya tafi Maƙarfi, sun jima suna hira da antin, iyakar ƙoƙarinsa ya yi wurin ɓoye mata zahirin halin da 'yar tata take ciki. Ya ce ne kawai tana nan lafiya, ko da yake shi ba zaman gida yake yi ba, yana Enugu ne. Wannan ya ɗan kwantar mata da hankali don lafiyar ta tafi ji ba wai damuwanta ba. Ta tabbata dole ne za ta kasance cikin damuwa kamar ita ko ma fiye da ita, amma komai mai wucewa ne da yardan Allah. Ba ta tausayin kanta kamar yadda take tausayin Intisar, don haka ta dage da addu'ar Allah ya kawo masa mafita cikin al'amuransu baki ɗaya. A watanninta na 5 da zaman Maƙarfi, ta haifi sankaceciyar ɗiyarta a safiyar wata Litini. Yarinyar ba ta ɗebo kamannin kowa ba sai na Faisal, kamar su ɗaya da Faisal a komai. An aika wa Daɗi a ranar babu yabo ba fallasa, ya yi hidima daidai gwargwado don Baffa kaɗai, amma ba wai don ya damu ba. Da aka tambaye shi sunan jaririya sai ya ce su sanya duk sunan da ya musu mana. A nan ne faran Baffa ya ɓaci, ya ce a sa wa yarinyar sunan Fatima Zara. Siyasir duk sun baro Enugu sun zo sun ga ƙanwarsu, dukkaninsu sai kururu ta tsabar kamanninta da Faisal ne, babu kuma wanda ya leƙa Abuja a cikinsu har suka koma. Anti Saratu kan ji haushin gwaggwanta kan yadda ta ƙi hutar da kanta ta zauna a guri ɗaya, ta dangana da ƙaddarar rabuwarta da Daɗi. Ita a yanzu ma ciyaman na Maƙarfi ke son aurenta tun bayan haihuwarta. A ranar wata Alhamis, Gwaggo da aminiyarta Inna Jami suka dawo yawon su goshin magariba, ƙafafuwansu futu-futu da ƙura, duk sai suka bata dariya. Jami ta ce, "Au, dariya ma kike mana Saratu? Don muna nema miki ‘yancinki da aka bi aka bibbinne? Ni ba ni ruwa in yi alola in yi sallah ki ji labari. Ai dama aka ce mai nema yana tare da samu. In Allah ya yarda nan da sabon wata mai kamawa kina gidan mijinki. Ƙaiƙayi kuma koma kan masheƙiya zami." Saratu ta yi tsaki ta miƙe ta ciccika musu butoci da ruwa a randa. A lokacin Zara ke ta tsala ihu, amma ko waiwayin inda take ma bata yi ba. Jami ta ɗauke ta tana cilla ta sama tana cafewa tana cewa, "Yi shiru ‘yar ikon Allah, daga wannan watan kin bar zafin ƙauye insha Allahu, dan na san shi ke daminki, sai Habuja, ke da ƙauyen Maƙarfi sai dai ku zo gaisuwar sallah." Gwaggwajin mai te dariya ta ce, "Ai gobe har ita za mu tafi ko?" Jami ta ce, "Ƙwarai kuwa, dan gara a so mai mata rigakafin ita ma. Baki ji malam na Kafancin ya ce ita ma an maida ta kamar mujiya a idon mahaifinta ba? Tunda aka haife ta, kin ji ya ce a bashi ita ya gani? Ai gobe Saratu da kin ki da kin so kafar mu kafarki bukkar Malam Sidi Fari." Ita kam jinsu kawai take yi a ranta ko cewa take yi, ko Sidi baki ne ba inda zan je. Haka kawai dan Baba Bello shine autan maza? Ita ma baƙin ƙirin ɗin take ganin shi.
Babu kuma ko da burbushin son sake zama da shi ko ƙanƙani a ƙalbinta, zumunci ma don ya zama mata dole ne. Har sun kwanta da daddare, Goggo ta kasa haƙuri ta kirayi sunanta a hankali ta ce, "Saratu, duk fa haƙilan nan da muke yi don ke muke yin sa da farin cikinki ba don wani abu daban ba, amma na lura ke haushin mu ma kike ji, ba kya godewa. Ɗazun ina jin Jamila ce miki gobe ki shirya mu tafi Kafancan, kin yi shiru baki amsa ba, har da binta da wani irin tsaki. Shin ko yanzu ba kya son mijin naki ne?" Anti Saratu ta gyara kwanciyar jaririyar da ke barci tana fidda numfashi sannu a hankali cikin ƙoshin lafiya. Tabbas tambayar Goggo ita ce amsarta. Ko a lahira ba ta fatan su haɗu da Birgediya Bello Makarfi. A yanzu dai ka ji sharrin kishiya. Ta muskuta cikin tsananin ɓacin ran tono ma mutum abin baƙin cikin da ya manta da shi. Sai ta ce mata, "Goggo, ni fa tun da na bar gidan ban ƙara tuna wani Bello da sunan so ba, sai ko yayana uban 'yata. Yadda kika san baƙin kumurci haka nake ganin sa, ko muryarsa ma bana son ji wallahi. Wannan 'yar ma kan dole nake shayar da ita, amma duk sanda na tuna wai ƙanwarsu Aminu ce, kamar in shaƙe ta haka nake ji wallahi." Gwaggo te Salati ta sanar da Ubangiji ta ce, "Ba zan miki musu ba Saratu, don tabbas ke ma tsafin ya ci ki, amma aƙalla gobe ki bi mu, addu'o'i ne kawai Malam Sidi zai baki na neman zaɓin Allah, ba wai na wani abu ba." Ta amince za ta je, amma ba don ranta ya so ba, sai don ba ta son yin musu da gwaggon nata ne kawai. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba, ku ji yadda za a ci gaba da kwashewa cikin wannan labari. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin, Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai, Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.